Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na 47. Har ya yi sallah asuba bai rintsa ba, yana idarwa kuma ya haɗa ya ƙaramar jakarsa ya shiga suka yi sallama da malama, wacce a farko kallonsa ma bata yadda ta yi ba. Sai da ya dinga magiya da neman gafararta tare da alƙawarin daga ranar yau ba za ta ƙara jin makamancin haka a kansa ba. Ya haƙura da Haulatu. A nan ne ta iya dubansa, har ‘yan ramar da ya ta bata tausayi. Na yafe maka, Allah ya albarka. Ka yi ta addu'a, sannan ka ji tsoron Allah gun sauke haƙoƙin da ya rataya a wuyanka na matarka. Allah ya tsare ya kai ka lafiya. Har wata ajiyar zuciya ya saki na samun sa'ida, ya jinjina kai. Amin umma, insha Allahu na miki alƙawarin kiyayewa. Allah ya ƙara miki lafiya. Da haka ya miƙe, ta bi shi da kalluwa sai da ƙwalla suka ciko idanta. Addu'an neman sauƙi da rangwame daga Allah ta ɗaga hannu ta shiga yi wa ɗan nata. Haulatu ta karanta saƙon kusan sau uku tana mamakin wai daga Mu'az ya fito. Fatan alkhairi ne yake mata akan aure, sai kuma addu'ar Allah ya sa gidanta ne. Sai ko gafararta da ya nema bisa abubuwan da ya a baya. Kamar ba za ta maida masa amsa ba, sai kuma ta daure ta aika masa da cewa komai ya wuce, shi ma ta bi shi da fatan alkhairi. Hasada ta bashi amsa, tana tsaye a harabar gidan, tana jiran Gali da ya zagaya, ya zo ya sauke ta a gidan mama. Ƙaramar jakarta ta kaya tana gefenta. Bata ji motsin tafiya ba, sai dai jin da ta yi an saka hannu a hankali an zare wayar da take sarrafawa. Tana ta riga ta aika Mu'az saƙo, har ta shiga WhatsApp duba saƙonnin group ɗinsu su uku. Ita, Radiya da Safina. Tana ta zuba murmushin tsokanar da suke mata. Da sauri ta juya don ta ga waye, suka yi ido huɗu da Sadauki yana ɗan murmushi. Fatarsa ta yi wani irin fresh da kyau. Sumar kansa ta sha gyara ga dukkan alamu aski ya. Haka nan gefen fuskarsa zuwa ɗan gemun da ya zagaye bakinsa. Gashinsa baƙi wuluk mai taushi, sai ya ƙara fito da zallar haibarsa. Yadi ne baƙi a jikinsa wanda aka yi wa ƙaramin aiki a gaba. Ita kanta bata san sanda ta zuba masa idanu da murmushi ba da ya fito tun daga ƙasan zuciyarta. Ka fa tsorata ni, ta furta kamar mai shirin yin kuka. Ya shafi gefen su masa gami da kallon sararin samaniya yadda ta haɗa hadari, kafin ya maido da dubansa gare ta. Na faɗa miki ki adana min wannan shagwaɓar taki. Na siye ta zuwa lokacin da zan soma cin moriyarta. Sai kunya ta kama ta, bata manta sanda ta taɓa shagwaɓe murya a waya ba, sai da ya ɗauke wuta na wani lokaci. Kafin cikin wata murya da ba su saba magana da ita ba, ya hau roƙonta akan kar ta ƙara, ta bari sai sun yi aure. Muje, ni zan kai ki. Sai a sannan ta ɗan ɗago kai. Malam Gali fa aka ce na aike shi. Daga yanzu ma duk inda zaki je matuƙar ba wani aikin nake ba, ki yi min magana. Ni da kaina zan zama direbanki. Ta yi murmushi, ya sa hannu ya ɗauki jakar kayan, suna tafi ita kuma tana riƙe da ‘yar ƙaramar jaka. Haka suka ƙarasa har waje inda ya bar motarsa. Ta shagala kallonsa ganin ya buɗe mata gidan gaba da kansa. Ta shiga, sannan ya sa jakar a kujerar baya, ya zagayo ya shiga ya ja su. Wai ma tsaya, wani gyara za a yi miki ne a gidan mama? Ta ji tambayar a bazata, ta ɗan turo baki. Ni ma ban sani ba. Shi kuwa ya taɓe baki kafin ya wani ɗan ƙaramin dariya ciki-ciki yana kallon hanya. Baby, ta jiyo ta dube shi. Na'am. Allah ya miki tarin baiwa ne mai fusgar hankali, masha Allah. A haka ma ya na ƙare. Ballantana in kika ƙara kyan da ya zarce wannan. Anya ba so kike ki ƙwace wannan gurbin na sauran ukun da zan ƙara a gaba ba? Da na ɗan murmushin da ta so mai ya koma ciki, ta ɗan harare shi. Ya san za a rina. Dalili kenan da ko kallonta bai ba gaba ɗaya sai ta gefen ido. Kamar ya za ka ƙara uku? Me ɗin? Ya haɗiye dariya da ke cinsa, da ya tsuye mata nuni da huɗu. Ni fa mijin mata huɗu ne, haka addini halasta min idan har zan yi adalci. Kin ga kuwa ya yi Sadauki. Tsaya a nan zan sauka, na fasa zuwa gidan mama. Ya ɗan zaro idanu kaɗan gami da ɗan kallonta. What? Kin fasa me? A ina? Oh, ba kya so a gyara min ke? Yau kuma sunan da bana so kika faɗi? Ta harare shi ta kau da kai, sai wani kumbura fuska take. Kana kallonta ka san kishin ya motsa. Har wata ‘yar ƙwalla ce ta cika mata ido. Ba ta ƙara tankawa ba, shi ma bai ƙara cewa uffan ba, dan ya sani tsokanarsa ba za ta ƙare ba. Hakan zai iya sa ranta ya ɓaci, dalilin shirin kenan kar ya jawo ruwa.
Har suka isa gidan mama babu wanda ya ce da ɗan uwansa kanzil. Bata ko jira ya daidaita fakin ba bayan sun shiga gate. Ta buɗe murfin motar ta fice. Sai a sannan ya dariyarsa kafin ya fito ya ɗauki jakar kayan nata da ta bari. Ya rufe mota yana amsa gaisuwar ma'aikatan gidan. Har wani ya zo da zimmar ya karɓi jakar ya girgiza masa kai. No, bar shi kawai. Haulatu tana shiga da sallamarta, ‘yar aikin mama mai suna Bintalo ta amsa. Ganin Haulatu ta washe ya ƙwara. La, an ta Haula, sannu da zuwa. Yawa Bintalo, ina mama? Kafin ta amsa sai ga maman ta fito daga kicin. Sakin fuska ta ta dube ta. Har kin iso kenan? Ta ƙarasa gami da ɗan rungume mama tana murmushi. Eh mama. Mama ta kamo yatsunta tana ƙare mata kallo kafin ta ce masha Allah. Ke dai wannan yanayin na damuna ya karɓe ki. Sai na ga kin ƙara haske abinki. Sallamar Sadauki ta sa mama sakin baki. Ta dubi ƙofa tana mai amsa sallamar. Ikon Allah, wai kai ne ka kawo ta? To ƙaraso. Ita dai Haulatu tunda ta ji muryarsa, ta turo baki ta wuce mama ta shige cikin falon, ta zauna a kujera mai zaman mutum biyu. Maimakon kai magana a zuwa ɗauki jakar Sadauki, faɗin mama ita ma suna ƙarasowa cikin falon. Gefen Haulatu ya zauna game da ajiye jaka yana murmushi. Mama komai fa take so ina nuna miki ne zan iya yi wa ‘yar taki. Ki taya ni bata haƙuri, fushi take da ni. Ita kuwa Haulatu sai ta ji nauyin mama. Do sai ta daburce ta fiddo idanu waje. Wa ke fushin? Ni na mance ma da jakar fa shi yasa ban ɗauko ba. Da Rama sai ta ba mama dariya, don haka ta murmusa. Ta so ki dawo nan ki zauna. Ni na san halin kayana, wataƙila tsokanar ki. Ba musu kuwa ta miƙe, shi kuma ya danne gefen mayafinta da yatsun hannunsa. Haye kuwa ta ja da ƙarfi har tana shirin faɗuwa. Hararar shi ta kuma yi, kafin ta koma gun mama ta bar shi da binta da kallo, yana murmushin da shi kaɗai san manufarsa. Binta lokacin ta kawo musu ruwa da lemo bisa umarnin mama. A sannan mama ke tambaya Haulatu abin da ya haɗo su. Ita kuwa ta yi shiru, gana haka ya cafe zancen. Wai mama daga na ce mata duk gyaran nan nata so take a mata gyaran da zan fasa auren mata huɗun da na yi niyya. Shi ta ne ya katse sakamakon tashin da Haulatu ta yi da gudunta ta yi hanyar ɗaki. Mama kuwa sai salati ta yi. Shi ko su kansa kawai ya shafa yana murmushi, kai a ƙasa bai ce ufan ba. Sadaukin Alaji, to ba da ni ba, maza maza tashi ka fice ka bamu wuri, kuma ka sani babu gurbin kowace mace a gidanka bayan ‘yarmu. Au, kishiya tun bata shiga ba? To ai kuwa zan ziga ta a fasa. Ai sai dariya da yake ta ɗauke, nan da nan ya shiga ba da haƙuri. Mama ta ce shi kenan. Ko da ya miƙe ma dakatar da shi tai, akan ya tsaya ya ci abinci tukunna. Ba musu kuwa ya koma mazauninsa, dan dama ya san fushin mama a kansa baya zuwa ko ina. Ita da kanta ta shiga ɗaki ta lallaɓo Haulatin kan ta fito. Dolenta ta fito, amma ko inda yake bata kalla ba. Sai fama wani cin magani take. Mama ta yi kicin, za ta mara mata baya ya saurin miƙewa ya tare hanya. Ta dube shi sai kuma ta kau da kai ganin yadda duk ya marairaice. Baby, duk wannan so ne ko? Ya haƙuri, tsokana ki fa nake. Ta turo baki. Tsokana da zancen kishiyoyi? Ya murmusa yana ɗan leƙen fuskarta. Na tuba, ba ni da gurbin kowace mace a zuciyata. Ina da kyakkyawan zato a kanki. Ba za ki ban wannan damar ba, kuma insha Allahu ba zai zamo a cikin ƙaddarorina ba. Ta yi murmushi tana ɗan matse leɓanta gami da kallonsa ita ma. Ya kashe mata ido ɗaya. Ko kefa? Idan kun gama shirin naku, mu je ku ci abinci. Suka juya a tare. Mama ce daga ƙofar kicin hannunta ɗauke da woma, yayin da Bintalo ke gefe ita ma tana wangale baki don sun burge ta matuƙa. Kunya ta kama Haulatu, shi kuwa wasu waye. Ita ko da sauri ta ƙarasa gami da karɓar kayan hannun mama. Ranar dai sai kusan isha ya bar gidan, don har sai da mijin mama ya shigo suka gaisa kafin ya tafi. Lokacin ma tunin ruwa ya sauka. Haulatu ce ta raka shi har mota da lema. Sai da ya buɗe murfin zai shiga, ita kuma ta ɗan ja baya, sakamakon kusancin da suka samu a ƙoƙarinta na tare mishi dukan ruwa. Ya sani ko ya yi magana ba ji za ta yi ba a dalilin ƙarar ruwan, don haka kawai ya shige motarsa ya rufe. Ita kuma ta koma ciki da gudunta. Tun da Haulatu ta je gidan mama, take kwasan darussa kala-kala, tun daga kula da miji, da yadda ake murmushi da dariya a gabansa, tarairaya da kisa da magirkuna waɗanda ta ƙara gogar da ita a fannin, sai ko magungunan da ta soma bata na sanyi, sai ko na mata da ta san ba za su takura mata ba. Idan kaga ta fita waje, to fa makaranta ce za ta je. Nan ma mama na ta siyo mata ta dinga sawa, har da safa, tsakaninta da su Umma da Hajja sai waya. Ta kula har lefe mama da amarya matar baban Mu'az Suke ta shiryawa. Momi Nuratu ta bar komai a hannunsu. Ba ta ga ko ƙyallen kayan ba. Mama ce dai ta nemi sanin size ɗin undies ɗinta. Sadauki kuma bai ƙara tako gidan ba bisa umarnin mama. Dole ya haƙura sai dai su yi waya. Ranar da ta cika sati 3 da kwana 1 a gidan, suna zaune suna hira, zuciyarta tas don jin daɗin zuwan da Anti Zaituna za ta yi a satin. Ita kaɗai za ta zo, ‘yan gidansu sai dab da biki. Mama ta yi shiru tana duban Haulatu da hankalinta ke kan waya a sannan. Ba ta son ko kusa Haulatu ta yi wa zancen mummunar fahimta. Ta samu labari ne kan cewa mamun Jannat ta samu Mumi Nuratu akan ya kamata su yi gwajin cutar HIV kafin a kai ga auren, don wai ba a da tabbas tunda a bariki suka zauna a Kano. Wannan batu ya ɗaga hankalin Momi Nuratu, ba don ta yarda ba, amma sai ta tsorata. San ba ta yi la'akari da cewar komai mamin Khalifa za ta iya faɗi a lokacin ba don a fasa auren. Da hankalinta ya ƙi kwanciya ne sa dole ta kira wayar mama, ta yi mata bayanin yadda suka yi da mamin Khalifa. Ta kuma nuna mata kawai don zuciya ta samu nutsuwa ne. Mama ba ta ji daɗin zancen ba, sai dai ta ce babu komai, za ta kai ta a gwada ta. Ajiya zuciya da ta saki ya sa Haulatu ta dube ta. Ni kuwa kun yi gwajin genotype ɗin ku ke da Sadaukin Alaji? Magana ya sa Haulatu kallon mama, sannan ta girgiza kai. A'a, ba mu yi ba, ni bai mun ma zancen ba. Ta kuwa samu dabara, da haka ta sake jinjina kai. Ai kuwa dai ya dace a yi. Zuwa yamma sai mu je wurin Khalifa. Shi ma Sadaukin zan masa magana ya je. Ta amsa da to, amma jikinta ya yi sanyi. Idan ya kasance bai zo daidai yadda ake so ba fa, shikenan ba za su auri juna ba? Mama na kula da ita, amma bata ce mata komai ba. Ta riga ta san Sadauki AA ne. Ta fi ƙaunar dai ta aikata abin da zai sa zuciyar Momi Nuratu nutsuwa. Sai da ta shiga ɗaki ta kira Sadaukin, ta ba shi labarin komai. Ransa ya ɓaci da wannan abu na mami. Sai dai kawai uzuri ɗaya da ya mata, bai wuce saboda Barista Dawud ba da kuma Khalifa da suke ganin mutuncin juna. Kar ka damu da komai, ita ma momin taka ba don ta gasgata hakan ba ne. Sai dan a yanayin da Hajiya Rahama ta yi batun ya jefa ta a wasu wasi. Ka san ziga tana tasiri a zukata. Shikenan mama, zan zo insha Allah. Yauwa, ko kaifa. Cikin iko na Allah sakamako ya fito fes, Haulatu ba ta ɗauke da kowace irin cuta. Hakanan genotype ɗinta ya yi daidai da na Sadauki, wato AA. Ta kasa ɓoye farin cikinta. Shi kansa murmushi yake dokawa, har da yi wa ma'aikacin lab ɗin da ya kawo sakamakon kyautar kuɗi, ya bar Khalifa da mama da dariya. Sai a sannan ne ma ita Haulatin ta ji kunya, ta rufe fuskarta. Mama kuwa duka sakamakon biyu ta karɓa, ta damƙa a Sadauki. Riƙe, ka ajiye a wurinka, za mu yi waya. Sai bayan sun raba ta yi mishi text akan ya kai wa Momi Nuratu don hankalinta ya kwanta. Khalifa ne zaune, ya je gaida Hajja yake sanar da ita batun zuwansa Kano a gobe don halartar ɗaurin auren abokin karatunsa. Ta taya shi murna sannan ta ce kaga kuwa abin ya zo daidai. Gobe ne Zaituna za ta iso daga waccan ƙasar tasu ta Larabawa. Sai ka taho min da ita, ba sai an sa gali wahala zuwa ba. Ya ɗan yi jim. Yarinyar da ba wata doguwar hira ke shiga tsakaninsu ba, shi za a tura ɗaukata? Sai ya ji ina ma bai sako batun zuwa Kanan ba. Da dai ya yi mata sallama kawai ya wuce. Umma da ta kula da kamar hakan bai kwanta masa ba, ta ce ke kuwa Hajja, aiki fa zaki bashi, kika san ko ba shi kaɗai zai yi tafiyar ba? Ja haka ya saurin magana. A'a Umma, ni kaɗai zan je. Ba komai, insha Allahu zan taho da ita. Jirgin ƙarfe nawa ne? Umma ta yi murmushi. Ƙarfe 4 na yamma za su sauka. Ta ba shi amsa. Ya jinjina kai. Ba damuwa, Allah ya nuna mana. Hajja ta shiga sa masa albarka. Da haka suka yi sallama. Umma na bashi sallawan ya gaida mata yaransa Affan da kuma bebinsu mai sunan maminsa Rahama, wadda suke kira da Ummi. Kano. Garin Kano an waye gari da saukar ruwan sama. Misalin ƙarfe 10 da mintoci, Khalifa ya ƙarasa shiga cikin garin da motar Land Cruiser, baƙa wulik, mai gilasai masu duhu, sai sheƙi take. Sakamakon wankin da ta sha, ga kuma ruwan sama da ya ƙara wanke ta tas. Da kansa yake tuƙin, kai tsaye bai zarce ko ina ba sai Bristol Hotel, inda ya amfani da Google Map har ya ƙarasa. Na ango El Mu'az ƙara ya fito tarbarsa shi da wani abokinsa sun sha manyan riguna. A lokacin ruwa ya tsaya, sai dai har a sannan garin bai washe ba, ga kuma ni'imtaccen sanyi. Ya fito suka yi musabiha da raha da komai. Khalifa ba ma'abocin yawan magana ba ne da hira. El Mu'az ya fi shi wannan sakewar. Ko da ko bai niyya ba, idan an haɗu sai an sanya shi magana da darawa. Bai wani jima ba suka ɗunguma zuwa masallacin Umar bin Khattab, inda a nan ne za a ɗaura aure.
Ko da aka kammala, kai tsaye reception aka tafi, aka yi 'yar ƙaramar liyafa, sannan aka wuce gidan amarya. Nan ma hotuna ne aka yi ta ɗauka bayan gaisuwa da iyaye. Sai da Khalifa ya huta sosai a masaukin hotel ɗin, har ƙarfe 4 da kusan rabi ta buga. Sannan kiran Hajja ya fargar da shi tana da aikin da aka rataya a wuyansa. Ya salam! Ya furta gami da juya akalan motarsa, ta koma hanyar da za ta sada shi da filin jirgi na Malam Aminu Kano. Khalifa, ka ɗauko ƙanwata ka? Ya rantsa idanu. Afuwan Hajja, saura kaɗan ƙarasa shiga airport ɗin, abu ne ya ɗan riƙe ni. To ba damuwa, na maka uzuri tun da kai ne. Da ma'azu ne cewa zan yi da biyu yayi. Ya yi murmushi kawai sannan suka yi sallama. Can kuma ya ji shigowar saƙo. Umma ce ta turo lambar Zaituna kafin ya ajiye ta kira shi. Ɗana, ga lambar ƙanwata kana. Da shi ta kira mu yanzu ba jimawa. Ya amsa da to gami da godiya suka yi sallama. Bai gwada ko kiranta ba sai da ya ƙarasa ya nemi wuri ya yi fakin. Daidai sanda ya rufe motar ne ya ji ta ɗaga wayar da sallama cikin harshenta da ya haɗu da yaren Larabci da kuma Male ga kuma Hausa. Sai sallamar ta fita daban da irin na cikakken Bahaushe. Ta yi daɗi. Ya amsa mata, Khalifa Dawud ke magana. Ki fito, ina waje. Ta amsa da to. Ba jimawa yana nan tsaye yana kallon ƙofar, sai hango ta tana fitowa. Wani ɗan matashi yana jan trolley ɗinta. Daga nesa Khalifa ya ƙare mata kallo. Riga ce ta yadin abaya kalar ruwan ƙasa mai V-shape a jikinta. Tsawonta har ya zarce gwiwa sosai. Ta ɗan kama ta kaɗan daga ƙirji, daga ƙasan kuma ta buɗe. Sai dogon wando baƙi da ta sanya, sai ko high heel baƙi da ke a ƙafarta. Baƙin mayafinta ƙarami sai ta zagaye fuskarta da shi, sai ko baƙin gilasis ɗin da ta rufe idanunta da shi. Ta sha hoda da jambakinta ya fito da tsantsar kyawunta. Komai na Zaituna cike yake da burgewa, ga uwa uba yarinya ce mai aji da iya gayu. Hannunta babu komai sai wayarta da ‘yar ƙaramar baƙar jaka da ta riƙe. Khalifa ya kau da kai bayan kallon da ya ƙare mata. Dan bakinsa ya taɓe, ba laifi, ta iya kwalliya. Sai kuma ta bashi haushi, ganin kamar kowa a wurin kallonta yake. Har ta ƙaraso bai kalle ta ba, sai ma ya juya ya nufi motarsa ya buɗe boot. Matashin ya sa jakar a ciki, bayan ya tambayi Zaituna ko shi ya zo ɗaukar ta. Ta amsa da gyaɗa kai cike da jin babu daɗi na yadda ko gaisuwar ta Khalifa bai amsa ba. Shi ko sallamar matashin ya tafi, sannan ya buɗe mota ya shiga. Da hannu ya buɗe mata gidan gaba, ganin ta kai hannu za ta shiga ƙofar baya. Sai da ya ɗauke farar babbar rigarsa da ke jikin kujerar ya maida ta baya, sannan ta shiga ta zauna da bismillah a bakinta. Ta rufe ƙofa ta ɗaura seatbelt. Kafin ta ƙara dubarsa tana fidda gilashinta ta mayar kan goshinta. Ya Khalifa, barka da yamma. Kallon ta fuska ba yabo ba fallasa. Yauwa, daga yau kake ƙara kwalliya idan zaki biyo hanya. Babu amfani kina mace ke ta abubuwan da zaki ɗauki hankulan maza. Ran Zaituna ya sosu, nan da nan sai ga ƙwalla ta cicciko mata ido. Khalifa da tuni mai da kansa ga tuƙi yana ƙoƙarin yin ribas, bai ƙara kallonta ba. Abu Afan, wallahi ban yi kwalliyar da wannan manufar ba. Bari na goge. Ya nana ta sunan da ta ambace shi da shi. Dan kallon ta yi, ganin ta zuge jaka ta ɗauko tishu wanda ke zuwa ‘yar ƙaramar leda da nufin ta goge bakin. A sace ya kalli leɓen nata ya kau da kai. Ni ban ce ki goge ba, bar kayanki. Ta kalle shi sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta mai da tishu ɗin cikin jaka. Katafaren wurin cin abinci da kayan makulashe na Albek da ke kan titin Kurna ya fakin. Ta dubi gidan abincin. Eh, tana jin yunwa, don ba ta iya cin komai a jirgi. Amma fa ta fi ɗokin ta ganta a gida. Ba dai ta ce komai ba, ya ce ta jira shi sannan ya fita. Ta bi bayansa da kallo, dogon cikakken namiji. Babu macen da ba za ta yi fatan Khalifa a matsayin mijinta ba, sai dai mara sa'a da rabo. Ita tunda take da shi ma, ba ta wani tsayawa ta ƙare mishi kallo. Yau ɗin ma dan yana nesa da ita ne, kuma babu dama da zai ganta, tunda ta wajen duhu ne. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ciro wayarta tana dannawa. Murmushi tai ganin saƙon murya daga Haulatu ta WhatsApp. Ta buɗe. ‘Yar uwa, kun taho kuwa? Allah ya kawo min ke lafiya. Na matsi ki ƙaraso. Ta maida mata da saƙon murya ita ma. Ni kaina haka, my sister. Amma fa na ji an ce kina gidan mama. Ko da ta amsa, ganin bai shiga baki ɗaya ba, yasa ta fahimci data a kashe take. Sai kawai ta sauka ita ma. Ta ɗan ci mintuna kusan 5 kafin Khalifa ya fito hannunsa ɗauke da ledoji. Yana shiga ya miƙa mata. Ta karɓa gami da furta "Thank you." Daga haka ta sa seat belt. Shi kuma ya ribas ya hau kan titi. Ita ko gudun kar ya ji babu daɗi ya sa ta buɗe leda. Shinkafa ce ta ji kayan haɗi sai kaza. Ɗayar kuwa lemo ne da ruwa sai yogurt.
Abu Afan, ba za ka ci abincin ba kai? Yana so ya ce mata baya son sunan da take ambatansa da shi, amma kuma ya kasa. Haka kawai tana wani maida shi tsohon ƙarfi da yaji? Eh, ya haifi Affan. Amma me yasa ba za ta kira shi da yayan ba, kamar yadda sauran ƙannansa ke faɗi? Bai kalle ta ba, a ƙasa ransa ya amsa. Alhamdulillah, ki ci. To, a nutse take cin abincin kamar yadda shi ma ke tuƙin a nutse. Yana yi ne gudun kada ya tuƙin da zai sa ta kasa cin abincin. A hankali yake satar kallonta. Komai cikin nutsuwa take yi. Ta ci sosai, sannan ta rufe ta mai da leda. Ta yi amfani da tishu ta goge hannunta, wanda garin cin kazar ta ɓata. Ta kora ruwa kaɗan saboda ba ta son fitsari ya kama ta a tsakar daji. Sai ta jingina da jikin kujera a hankali. Kuma tun tana bin hanya da kallo, bacci ya sure ta, dan a kwanakin san ba ta samu ta rantsa sosai, tsabar zumuɗi da kuma yawan shiga kasuwa siyayya. Khalifa ko jin shirin yayi yawa, ya sanya shi ya ɗan waigo kansa. Fuska tana kallon saitinsa. Bacci take cikin kwanciyar hankali abinta. Ta cire gilashin ta maida shi kan cinya. Ya maida kallonsa ga titi sannan ya ƙara juyowa ya dube ta. Ya maimaita hakan bai san adadi ba. Shi kansa bai san me ke ɗaukar hankalinsa ga kallonta ba. Amma kuma duk sanda ya dubi fuskarta, yakan ji baya ƙauna ya daina kallo. To fa, sai Khalifa nan kuma aka dawo? Tunda dai Hausawa sun ce idan ka ga kare na shinshina takalmi, to tabbas ɗauka zai. To, mu sai mu ce fatan alkhairi, tunda dama Zaitunan ta fi son auren dangi. Sai mu ce wani hannun ga Allah baiwa ne. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.